Babbar kotu a Isra'ila ta dakatar da wani ƙware-ƙwaren hukunci, ko in ce wata dama, wanda ministan cikin gidan ƙasar ta Isra'ila Itamar Ben Gvir ya nema na sanya waɗansu muggan namun daji nau'in kada a wani wajen gidan yari na Ketziot domin tsaro da kuma kariya ga waɗanda ke ɗaure a wannan gida kada su fita ba tare da izini ba. Rahotanni sun bayyana cewa wannan gidan yari yana ɗauke da mutane al'ummar Falastinawa, lamarin da aka danganta wannan al'amari a matsayin matakin ƙara tsaro da tsaro domin hana mutanen da ke cikin wannan gida tsira ko kuma fita domin gujewa. Sai dai a nata ɓangaren, wata ƙungiya da ke kula da haƙƙin dabbobi mai suna Let Animal Live ta shigar da wannan ƙorafi gaban kotu, inda ta bayyana cewa yanke wannan al'amari zai janyo ƙarin wahala ga dabbobi da kuma cizguna musu. Bayan gabatar da wannan ƙorafi, alƙalin kotun ya nemi da cewa a je a yi bincike domin gano halin wahala ko kuma musguna da za a yi waɗannan dabbobi kafin sauraron shari'ar ta gaba. Saboda haka kotun ta dakatar da wannan shiri har sai an tabbatar da gama cikakken bincike. Wannan shiri da gwamnatin Isra'ila ya janyo cece kuce da kuma tafka muhawara a sassan duniya, yayin da waɗansu ke gani wannan al'amari zai jawo ƙuntatawa dabbobi, waɗansu kuma na gani gabatar da wannan shiri sam bai dace ba, kasancewa haƙƙin mutane da kuma ɗaurarin da ke wannan gida. Tun da fari da ministan gidan Isra'ila Itamar Ben Gvir shine ya gabatar da wannan ƙuduri na yunƙurin sanya kadoji a cikin ruwan da ke zagaye da wannan gidan yari wanda yake ɗaure da dubban Falastinawa domin ƙarin tsaro. A cewar rahoton, ministan ya nemi cewa a sanya kadoji ga wani zagaye na wannan gida, lamarin da zai taimaka wurin hana tserewa ko kuma guduwa ga dubban Falastinawa fursunoni wanda ke ɗaure a wannan gidan yari na Ketziot. Wannan mataki dai ya jawo babban cece kuce da kuma suka daga cikin gidan ƙasar Isra'ila da ragowar ƙasashe. Bayan tada ƙura, caccaka da kuma janyo muhawara a sassan duniya wanda wannan sabon ƙuduri ya yi, ya sanya ƙungiyar Let Animal Live ta shiga cikin al'amarin, inda ta gabatar da ƙara a kotu da nufin cewa wannan sabon mataki zai jawo musgunawa ga dabbobi kuma lamarin san bai dace ba. A taƙaice dai, a halin yanzu ba a kai ga shimfiɗa kadoji a wajen wannan gidan yari ba, sai dai matakin ya kasance a gaban kotu yayin da ake jiran umarni na ƙarshe kafin aiwatar da hukuncin a dokance a gwamnatin ta Isra'ila. Abin tambaya dai a halin yanzu, kana ganin yiwuwar ya dace a yi amfani da kadoji domin ƙara tsaro da tsaro a gidan yari, ko dai al'amarin san bai dace ba a tsarin kula da lafiyar dabbobi da kuma 'yancin ɗan adam? Me ra'ayinka?
To fa a cikin daren ne Iran ta gama da last base na Amurka inda ake tattara matattarar bayanai. Shi wannan ba sansanin sojoji ba ne ba, ana tattara bayanai ne masu muhimmanci. Bayanai duk na sirri inda za a ce kamar a ce inda Imamu Ayatollah yake bacci ko inda Iran take ajiye makamai. To a wannan matattarar haɗa bayanan nan a Kuwait take, yana da cikin manya-manyan wajen da suke tattara bayanai, suke sharing ɗin intelligence a junansu. To ana ake tattara duk wani bayani. Mana daga cikin manya-manyan gurare a duniya wanda Amurka take ji da shi akan faɗin Gabas ta Tsakiya. To wannan gurin a Kuwait yake, yau kuma Iran ta gama da shi. Wannan shine na ƙarshe, shine guri na ƙarshe mallakin Amurka wanda take tattara bayanai gaba ki a Gabas ta Tsakiya. Yanzu duk wani intelligence inda suke da bayani da shirye-shiryen Iran, wanda abubuwan da za ta aikata da abin da za ta yi nan gaba, duk yanzu ya tafi a iska. Yanzu ina tunanin ba su da wani cikakken sirri wanda inda za su iya farma ko muci fake mene in ma already suna da irin wannan intelligence, saboda yanzu an yi maganin gurin gaba ki. Wannan shine last guri wanda ya rage wa gwamnatin Amurka, kuma yanzu an gama da shi gabaki ɗayansa. Yanzu ba mu san ina za ta tafi ba Iran. Tafi Iran fa kullun yanzu barin wuta take a Gabas ta Tsakiya. Ta ce sai ta gama da komai na Amurka. In ta gama da komai yanzu na Amurka ba, ana maka ki zancen kusan dala tiriliyan sai ya tafi kusan ɗaya ina tunani. Value ɗin gabaki ɗaya su Amurka da kadarorinta da duk waɗansu abubuwa masu muhimmanci, banda asarar rayuka ko a shi kansu a wannan harin da aka yi. Ina jin labarin cewa kusan mutane 50 ne suka sheke. Kusan mutane 50 ne suka sheke. Amma wallahi an ji kunya wallahi Laraba. Wai a ce wai wata gwamnatin ƙasa ta zo ta kafa wani sansani inda take tara intelligence na wata ƙasar, kuma ku ce an zo an hari wannan ƙasar, ku dinga mutane ka ji masu tara gemu suna wani batun cewa wai gaskiya ba a kyauta ba, Iran bai kamata ta dinga kaza ba. Ya za a zo a ajiye sansani sojoji a ƙasar ku ana yaƙan mu, mu zo mu hari gurin, kuma ku ce wai bai kamata ba? Daga Iran ta kai hari duk a faɗin ko ina gabas ta sai ka ji duk daga sassan Turai, daga Gabas ta Tsakiyar ma ka ji ana caccakar Iran, har da wayansu ma malaman ka ji suna magana akan Iran, wai bai kamata abin da Iran take ba. To su ma bai kamata ba abubuwan da Larabawa suke ana haɗa kai da su ana zaluntar mutanen nan. Su ci gaba, wallahi Iran ce maganin su. Allah babu wanda ya tsaye da Iran in ba Ubangiji ba a yanzu al'amarin nan.
Gaskiya Makari zai ma addu'a kuma ta alheri ba ta sharri ba. Ga alama Farfesa Makari, na'ibin masallacin watan Abuja, Ni na yadda in Allah ya so akwai alheri mai yawa tare da kai, saboda irin yanayinsa da nake bibiya. Idan yi fatawa yau himci akwai matsala, zai za ga mutane ce ya jaye. Mai imani ka haka, mara imani sai dai a mutu wallahi. Sai in yayi fatawa sai dai a mutu, sai dai lahira ya sha kashi, wallahi bai gyara. Amma ina biya Farfesa Makari da yiwa yana fatawa a yi mai kwa, sai ya ce shi wahimta teta ya jaye. Don Allah, mutum nawa a haka? Don haka ni ina gaya muku bakin gaskiya, wallahi ban ƙiyayya da kai kuma ban hasarar ka. Ni ina tahiya daura da abin da karanta na addini na. Makarina da wannan ɗabi'a mai kyau. Yanzu ko matsalar da ta auren mutu'a nan da ne ce shi miye haka aka son musulmi in ya sa kai ya ga akwai matsala ya dawo, ba sai lahira ba. Lahira ba a dawowa. Lahira ko ce rabbana abasarna